Tun zamanin Sardauna mulki yana hannun 'yan arewa. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan muka tattara mulkin muka miƙa masu, mun zama 0%.
Allahu akbar.
Mu ba ga harkar ƙere-ƙeren ba, mu ba ga kasuwanci ba, mu ba ga ilimin boko mai zurfi ba, mu ba ga kuɗi ba. Shikenan mulkin da ya rage a hannunmu mun ɗauka mun miƙa masu. Shikenan mun koma ta bakin yara fanfanfan.
Allahu akbar.
Ba mulkin, ba ƙere-ƙeren, ba komai, duk yana hannun 'yan kudu.
Ba ilimi.
Ba ilimi mai zurfi. To ya kamata mu yi hattara da wa'innan abubuwan. Ya kamata mu yi hattara. Bari in tuna muku, duk da kuna ganin kamar mu ba Fulani ba ne. Eh, a'a. Ai yanzu an ɗauka Bahaushe daban, ba Fulatani daban. Haka mutane suka ɗauka. Amma ku da yake Fulani ne, ku kun san da kun ji Sambo, kun san asali ba Fulatani ne. To, Ortom, gwamnan Benue, kuna ji yana farfaganda kada a zaɓi Atiku, ba Fulatani ne, ɗan ta'adda ne.
Allahu akbar.
Ko cikin ku ba wanda ya ji wannan magana?
Kwarai.
Kun ga yanzu musulunci ake yaƙa.
Kwarai.
To ya kamata mu farka. Zaɓen Atiku a harkar shugaban ƙasa, ba Atiku aka taimaka ba, mu muka taimaki junanmu.
Kwarai da gaske.
In kuma mutane suna ganin gara a zaɓi Peter Obi ko Tinubu, A'a, ina zuwa, wata kalma zan amfani da ita.
A'a.
Ku yi haƙuri, kar ku ce zagi ya fito bakin malam. To mu zaɓi ɗayansu duk mu ci ubanmu.
Allahu akbar.
Ina gaya mana gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuna fahimtar wannan?
Gaskiya ne.
To mu tashi mu mobilizing, mu faɗakar da junanmu. Harkar siyasa babu wasa a ciki. Umaru Musa Yar'adua ya fara jawo mana teku daga kudu, za a bullo da ita Borno. Yana rasuwa aikin ya tsaya cik. Da Jonathan ya zo bai ci gaba da yi ba. Obasanjo ma da ya biyo bayan su Shagari da makamantansu, da ya zo bai ɗora daga inda suka tsaya ba na abin da zai taimaki arewa. Wannan man da ake ta murna an tono a Gombe, wallahi ku je ku rubuta ku aji, idan ɗan kudu ne ya ci zaɓe, wallahi ba zai ci gaba da aikin ba.
Kwarai da gaske.
Babu kawai.
To ya kamata mu shiga taitayinmu. Ita kalmar siyasar nan ba Bahaushiya ba ce, Balarabiya ce. Domin asalinta daga sasa ne, ya susu siyasatan. In ka ɗauko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu ke jagorantar su. Mai ishiriniya a inda yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasasa bi zakal khalq wa shiddatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci mutane linan, ya yi taushi inda ake buƙatar taushin, wa shiddatan, ya tsananta inda ake buƙatar tsanantawa. Wannan ya nuna mana Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Suleiman alaihi salam yana cewa rabbi gifirli Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Yace Allah ka bani mulki irin mulkin da wani ma a bayana ba zai samu kamar shi ba. Kaga Annabi Suleiman annabi ne, amma duk da haka yana roƙon kuma Allah ya haɗa mai ga mulkin ga annabta. Yace wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To idan musulmi suka koma gefe suka ce ba za su yi siyasa ba, to sun cutar da kansu, sun cutar da addini, domin ba ka iya gyara komai a yau sai da mulki. Ina jan hankalinmu cikin wa'azuzzukan da za ku yi a yanzu, ku karkatar da wa'azi akan neman shugabanci. Dabarar wa'azi shine duk lokacin da abu ya zo, to mai wa'azi da mai huɗuba da mai furi huɗuba su karkatar da wa'azinsu akan wannan abu. In lokacin aikin haji ne, a yi ma mutane wa'azi akan aikin haji. In lokacin Ramadana ne, a yi ma mutane wa'azi akan Ramadana. In lokacin fitar da zakka ne, a yi ma mutane wa'azi akan fitar da zakka. In lokacin neman mulki ya zo, a yi ma mutane bayani akan abin da ya shafi mulki. Ku faɗakar da mutane masu cewa ba za su yi zaɓe ba sun yi kuskure. Wa'inda ba su je sun anshi katin zaɓensu ba su je su amsa.
Har yanzu ana amsa ko?
Na?
Har yanzu ana amsa.
Ana amsa, yana nan INEC da yawa, kuma mu ne 'yan arewa ba mu amsa ba. Sannan ku yi mobilizing mata, mafi yawanci ƙuri'u na hannunsu. Mata su fito su je.